A shekarar 1998, ƙasar Pakistan ta baiwa duniya mamaki. Ta zamo ƙasar musulunci ta farko a tarihi da ta mallaki makamin ƙare dangi, wato nuclear bomb. Sai dai abin takaicin shine mutumin da ya taimaka musu wajen cimma wannan mataki, a ƙarshe daɓa masa wuƙa suka yi a baya. Sunansa Dr. Qadir Khan. An haife shi a ƙasar India. A matsayinsa na musulmi ya koma Pakistan da zama. Ya yi karatu a Turai, ya kuma yi aiki a makarantar binciken nukiliya ta ƙasar Netherlands, wanda a nan ne ga zahirin al'amari, yadda ake tace uranium daga zuwa maganaɗisu na ƙera makaman ƙare dangi da dai sauransu. Bayan ƙasar India ta yi gwajin makaman nukiliyan ta na farko a shekarar 1974, Khan ya ga hakan a matsayin babbar barazana a ƙasarsa Pakistan. Ba tare da ɓata lokaci ba, tattara duka bayanan da ke buƙata a kwakwalwarsa ba tare da ɗaukar takarda ko guda ba, ya kama hanya zuwa gida. Da isarsa ya buɗe ɗakin binciken kimiyya na sirri, inda ya riƙa tattaro kayan aiki daga sassa daban-daban na faɗin duniya ba tare da kowa ya sani ba. Hatta hukumar CIA da Mossad da suka kasance manyan hukumar leƙen asiri na duniya ba su iya gano shi ba. Nan fa ya riga aiki babu dare babu rana. Ai kuwa a shekarar 1998, da taimakon Khan, Pakistan ta yi gwajin makamin nukiliya ta na farko a tarihi. Wani lokaci ƙasashen yamma sun cika da mamaki ta ne Khan ya iya kera makamin nukiliya ɗan ƙanƙanin lokaci ba tare da kowa ya sani ba, yayin da ƙasashen musulmai suka yi murna matuƙa. Sai dai ya gamu da ƙalubale kala-kala. Daga ciki akwai ƙasar Isra'ila, a matsayin ta na makiyar addinin musulunci, ko kuma in ce mai ɗaukar musulmai a matsayin 'yan ta'adda, ta so haɗa kai da ƙasar India domin tasar ma'aikatan nukiliyan Pakistan daga aiki. Sai dai hakan bai yi ba saboda fargabar abin da ka iya zuwa ya dawo. Amma a shekarar 2004, ƙasashen yamma sun zarge shi da sata fasahar nukiliya daga nahiyar Turai, inda aka tursasa shi miƙa wuya a gidan talabijin, wanda daga baya ce Amurka ce ta masa wayo. Da taimakon gwamnatin da ya taimaka ma wajen kera masa abin da zai kare su daga makiya, aka kama shi aka tsare shi a gida na iya tsawon lokacin da ya rage masa a duniya. Ya rasu a shekarar 2021. Yanzu Dr. Qadir Khan ya kasance gwarzo a gurin al'umma ƙasar Pakistan, yayin da ya kasance ƙasar gumin mai laifi a gurin manyan ƙasashen duniya, musamman na yamma. Tambaya a gare ku masu kallo, shin me kuka fahimta da wannan labari? Mu haɗu da ku a comment section.